Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Shin So Ɗaya Ne, wallafar Hafsat Hafnan. Gabana ne yanke ya faɗi, dan ni tunda na buɗe ido na yi wayo ban taɓa jin Ummu Fadima ta ambaci sunan Abba haka ba. A take anan na san cewa ran mata ya ɓaci. Ta ce, "Fadima, ki yi haƙuri ki rungumi ƙaddarar ki ai da ta zo miki. Insha Allahu wannan auren zai zama alheri ne a gare ki ata. Wallahi da a ce ina da yadda zan yi na hana auren nan, to wallahi da na yi, amma ina ya fi ni iko a kanki." Haka dai umma na ta yi ta lallashi na tare da bambaki. Ta ce ɗa mai biyayya ga iyayensa, Allah na sakawa ya ga daidai a cikin dukkan al'amuransa. Don haka ke ma ina so ki yi haƙuri ki yi biyayya. Ina miki kwaɗayin samun lada mai ɗanbin yawa tare da samun albarka mara iyaka idan kika yi biyayya ga mahaifinki. Allah ya haskaka rayuwarki, Fadima. A yau ne Karimatu na watsar da makaman yaƙi na, na fawwala wa Allah komai. Don san babu kyau yi wa Allah shishigi, ba mu san alherin da ke ciki ba idan aka yi wannan auren. Don haka na yi saranda. Ke ma ina so ki yi saranda ɗin, ki yi addu'a sosai akan Allah ya albarkaci rayuwar auren. A can falo kuwa, Lila da Suhaima ne suka ƙura wa juna ido. Farin ciki za su yi ko kuma me na ganin burinsu ya kusan cika na mallakar junansu. Gangar jiki da kuma ruhinsu sun kusan haɗewa wuri guda kamar yadda aka sani. Marmashi ne ya so suɓuce wa Suhaima, sai fata tuna cewar ‘yar uwarta na cikin kunci, ji ta yi wani ɗan marayan kuka na neman kuɓuce mata. Bata ankara ba kuwa kukan ya kubce mata. Da gudu ta yi ciki ta bar Lida a tsaye. Ɗan ɗaga murya yayi ya ce, "Ruhi, please come back." Ina ai bata bi ta kansa ba illa ƙara ƙarfin gudun nata da ta yi. A hankali ya fesar da iskar bakinsa ya ce, "Ya salam, me ke faruwa ne haka?" Ficewa ya shige motarsa ya bar gidan, kai tsaye gidan su Fresh yayi. Faɗawa ɗakin yayi babu ko sallama. Fresh da ke kan gado gama wayarsa da Ash kenan, inda ta labarta masa abin da ke faruwa. Yana ganin Lida yayi saurin miƙewa yana faɗin, "Haba dan Allah ɗan uwa, ka tabka babban kuskure. Ai da ka bari komai ya kan kama ta ɓangaren Fadima da saurayinta kafin ka fallasa shirinku. Gashi yanzu ka lalata wa yarinyar komai. Kai ka yi nasarar save relationship ɗinka da 'yar uwarta, amma ka raba ta da nata masoyin. Me yasa za ka yi haka? Me yasa baka nemi shawara ba kafin ka aikata hakan? Me yasa ka bi son zuciyarka?" Da ƙarfi Lida ya ce, "Wai me yasa kowa yake min masifa ne? Me yasa kowa ke ganin laifina? Ba kwa ganin laifin ita Fadimar da ita ce tun farko ta bada ƙarfin wannan wasan? Lokacin da nace ta taimaka min, ai ban ce ta yi tunanin kawo wannan wasan ba, wanda a yanzu ita ta kwana a ciki." A zuciyar Fresh ya ce, "Okay, batulci za ka yi mata kenan, halin ɗan adam kenan, batulce wanda ya taimaka masa. Shi yasa aka ce idan ka ga mutum a rana ka ƙara tura shi cikinta." Cikin tsawa ya ce, "Please Bashir, stay out of this, babu ruwanka a ciki." Ya miƙe ya fice daga gidan. A yayin da Fresh ya raka shi da faɗin, "Okay, haka kace ko? To daga yau na fita daga harkarka, mutumin banza kawai." Abdulbasit Bashir haifaffen Kwantagora ne da ke ƙarƙashin garin Minna. Mahaifinsa Bahaushen Kwantagoran ne. A yayin da mahaifiyarsa kuma bagwariyar Basa da ke jihar Minna ce. Makaranta ce kawai ta kawo shi garin Zaria, a inda suka haɗe da Lida suka zama abokai. Haka suke gudanar da rayuwarsu, yau faɗa gobe a shirya. Don haka ba sabon abu bane a gurinsu. Fresh ya kama haya a wani wuri. Tun ba yau ba Lida ya matsa masa ya komo gidansu, amma Papar Fresh ya ƙi don gudun gori wata rana, don shi mutum ne da san baya ɗaukar wulaƙanci, gori ko kuma raini. A can ɓangaren Abba kuwa, tun da ya bar falo ɗakin baccinsa ya nufa. Ko da ya shiga ciki tunani ya shiga yi da kuma nazarin kalaman Lida. Anya ko ya kyautata wa 'yar tasa idan ya aura mata zaɓinsa ba nata ba? Shi fa nutsuwar ɗan gidan Alhaji Mu'azzam ne yake rinjayarsa har yake kwaɗayin son Fadimar ta aure shi. Tabbas ba zai jori ganin mafi soyuwar 'yarsa a cikin kunci ba. Dalilin da ya saka bakon Fadimar bai zo ba kuwa shine shi Abba ne da kansa ya kira shi ya ce ba sai ya zo ba, ya bari kawai lokacin biki sa san juna. Tunda yaron ma ya ce ya ji kuma ya gani yana son Fadimar. So ko Fadimar bata gan shi yanzu babu wata matsala, domin nan ba da daɗewa ba za ta gan shi kuma insha Allahu yana da yaƙinin za ta so shi sosai. Haka dai ya ci gaba da tunane-tunanensa. A ɓangaren Mubin kuwa zazzaɓi ne ba na wasa ba ya rufe shi da daddaren nan, abin ma ya haɗe masa da stress. Ko ƙara bin ta kan Fadima da injiniya bai yi ba saboda ciwon da yake ji, amma Fadima na nan makala ransa, ita kuwa Hanan kashe wayoyinsa ta yi ba tare da saninsa ba, wai saboda kada a takura masa. Sosai ya samu bacci ya kwashe shi hankali kwance don kwakwalwarsa yanzu ta samu nutsuwa. Ita ma Hanan jikinta da sauƙi. Tunda ta ga masoyinta babu lafiya ita kam ta ji sauƙi. Yanzu ta tashi kawai take yi.
Haka ta kwana tana na falfali da addu'o'i, tana mai roƙon Allah da ya kare mijinta daga sharrin ƙarfe, sharrin jinni da kuma sharrin mutum a wannan tafiyar da za su yi washe gari. Cikin ikon Allah kuwa washe gari Mubin ya tashi garas da shi, sosai yake jin ƙarfin jikinsa, sai dai ɗan ciwon kai da ya sauran masa. Ko da ya tashi, farkon abin da ya so mu faɗo masa a rai bayan ya salar asuba shine kiran zaransa. Idan har kawai bai same ta ba, to zai latso Mahmud ya ji ya ta kaya musu tsakaninsa da Fadimar, idan har ya ma ji gidan nasu ɗin kenan kamar yadda ya alƙawaranta masa. Wani tunani ne ya faɗo masa a rai na kila zai ga miss call ɗin zaransa ko kuma Mahmud, dan zai iya cewa a daren jiya bai san inda yake ba saboda ciwo, balle ya ji ƙarar wayarsa da zai nuna kiransa da ake yi. Da sauri ya laluba wayar, abin mamaki sai kuma ya ga wayar a kashe. Bayan kuma ya tabbatar akwai caji sosai a ciki. A take nan ya san kawai wannan aikin Hanan ne. Kallonsa ya kai gare ta, bacci take yi hankali kwance. Tunda ta idar da sallar asuba, wannan nauyin bacci ya kwashe ta saboda ta kwana tana ibada. Tana mai roƙon Allah ya ba wa mijin nata sa a cikin wannan tafiyar da za su yi. Shi kuwa mutumin naku ba shi da masaniyar tashin daren nata. Dan siririn tsaki ya saki haɗi da ɗan murmusawa. Tabbas ya san dalilin ta na kashe wayar. Ta yi hakan ne don ya samu ya huta, kada mutane su takura shi da kiraye-kiraye. A hankali ya furta, "Hawwa'u Jidda kenan, ina mugun ƙaunar ki fiye da yadda kike ƙaunata." Ita kuwa kamar ta ji abin da ya faɗa, don cikin baccinta ta murgino zuwa gare shi tare da shigewa jikinsa, tana mai kankame shi. Murmushi ya yi abinsa tare da kankame ta shi ma, kana ya mai da hankalinsa ga wayar tare da kunna ta. Tana gama booting, babu wani ɓata lokaci ya latso layin Fadimarsa. Kamar dai yadda ake faɗa masa a kwanakin nan, wayar a kashe take. Ji yayi kamar ya kurma uban ihu saboda yadda yake jin zuciyarsa na ta farfasa kamar ɗanyar ganda. Yana matuƙar so ya yi magana da zaransa ko ma ya ganta kafin ya tafi. Abin da ya ayyana a ransa kenan. Nan ya latso wayar Mahmud, amma sai kuma ya ga rashin dacewar haka. Maybe yana sharar baccinsa a halin yanzu, kuma ba zai so a takura shi ba. Haka ya haƙura tare da tausasa zuciyarsa da ta haƙura har gari ya ɗan ƙara wayewa, sannan ya kira ɗan uwan nasa. Bai yadda ko kaɗan bacci ya sake ɗaukarsa ba, don so yake ƙarfe 6 ta buga sannan ya tashi ya shirya Jasmine don zuwa makaranta. San baya son Hanan ta motsa da nufin tashi ta shirya Jasmine ɗin da kanta, so yake yi kawai ya ganta a kwance tana hutawa. Don hakan ba ƙaramin daɗi yake masa ba ya ganta a kwance ba ta aikin komai, musamman yanzu da take ɗauke da bebinsa kuma yake ba ta wahala. Jasmine da tunda ta dawo daga hutun weekend ta tarar da Gwaggo Ladidi, sai ta ƙaurace wa iyayenta ta koma gurin gwaggon, ta zama Jasmine ɗin gwaggo. Dalili kuwa shine Gwaggo Ladidi akwai shayyan surutu. Sai ya zamana tana biya wa Jasmine ɗin su yi ta yi. Jasmine ɗin kuwa abin nema ya samu. Ta samu ‘yar uwarta mai surutu, shine ta makale mata, dan bacci ma tare suke yin sa a masaukin da aka sauke gwaggo. Haka ma abinci tare suke ci, hatta wanka ma wani lokacin Jasmine nokewa take yi ta hana kowa yi mata, wai sai dai gwaggo ce za ta yi mata. Hayaniyar su ya jiyo a cikin kicin, wanda hakan ya bashi tabbacin lallai sun tashi kenan. Wataƙila gwaggon kiciniyar dafa mata abin da za ta tafi da shi makaranta take yi kamar yadda ta yi ajiya. A hankali ya zare jikinsa daga na Hanan, cikin sanda ya fice daga ɗakin gudun kada ya tashe ta. Yana dab da ƙarasowa kicin ɗin ya ji Jasmine na yi wa gwaggo surutun ta cewa, "Gwaggo, kin san Daddy zai tafi Indiya yau ko?" Ta ce, "Eh, na sani yar lelena." Ta ci gaba da cewa, "Ya ce idan ya tashi dawowa zai taho min da actor na Ramcharam." Dariya sosai gwaggo ta shiga kyakyatawa. Jasmine akwai ta daban dariya. Kokarin magana take ta ji kawai daddyn nata ya katse mata hanzari yana faɗin, "To noise maker. Garin ki ya waye da surutu ko? Wai ni Jasmine, me yasa ba kya gajiya da surutu ne?" Budar bakinta tace, "Daddy, uncle ɗinmu ne ya ce idan mutum baya surutu sai dai ya ta gimtse bakinsa, wai bakinsa zai yi tsami yayi tawari kamar soakaway ko kuma kamar beran da ya mutu." Mubin har dukawa ya ƙasa yana dariyar maganarta, ita kuwa gwaggo da ke ƙoƙarin son fara firar dankali sakar wukar hannunta ta yi tana kyakyata dariya son ranta. Gwaggo ta ce, "Ke kuma ba kya son bakin nake yi tawari, shi yasa kike yawan surutu ko?" Kafin ta yi magana, Hanan ta karɓe wacce dariyar ta tashe ta. Ta ce, "Menene ya yi muku daɗi ne da safiyar nan ake ta kyakyata dariya haka?" Jasmine ta isa ga mominta ta rungume ta tana faɗin, "Momi, rabu da su, dariya suke min dan na ce idan mutum yana gumtse bakinsa baya surutu to ko bakin zai yi tawari. Kin ga ko Daddy Mahmud ma na san bakinsa ba ƙaramin wari zai ta yi ba tunda baya son magana sosai." Da hanzari Mubin ya kai hannu ya buge mata bakin, a zuciya ya ce, "Akul ɗinki, kada na sake jin irin wannan magana ta fito daga bakinki. Daddy Mahmud ɗin shi tsaranki ne eh? Tambayar ki nake yi." Kuka ta sakar masa mai ɗaga hankali tana faɗin, "Daddy, ka yi haƙuri, ba zan sake ba." Ita kuwa Hanan ture ta tai daga jikinta tana faɗin, "Ni matsa daga jikina, mara kunya kawai." Sake ƙara volume ɗin kukanta tai tana faɗin, "Daddy, mommy, I'm so sorry, ba zan sake ba."
Ta kama kunnenta tare da dukawa tana so matsallan kwado tun ba a saka ta ba. Abin sai ya baiwa Goggo Ladidi tausayi. Ita kuwa Hanan juyawa ta yi ta koma falo. Ta miƙe a saman wata tirisita abinta don ita Allah ya yi ta bata cika son hayaniya ba. Ita tana mamakin inda Jasmine ta yi gadon surutu, don kusan za ta iya cewa daga ita har Mubin ba masu son hayaniya ba ne. To ina ‘yarsu ta yi gadon surutu haka, don ko mai sunanta ma ba ta da wannan hayaniyar, wato momin su Mubin. Sai dai ko kanwarsa Labiba, don babu laifi ita kama akwai surutu. Goggo Ladidi ce ta dubi Mubin ta ce, "Haƙuri za ku yi, kun san halin yaro da surutu, ita kanta bata san ranku zai ɓaci ba, na san da ta sani to da bata faɗi hakan ba." Ya ce, "Goggo, surutun Fatima ne yayi yawa sosai wallahi, yanzu da a ce yaya Mahmud ɗin na nan ta faɗa hakan a gabansa, ba kya tunanin dole abin zai bashi haushi?" Goggo ta ce, "Haka ne, dole zai ji haushi, amma haƙuri za ku yi da sha'anin 'ya'yan yanzu." Ta juya ga Jasmine ta ce, "'Yar lele, taso abinki haka nan, amma ke ma ki rage surutu kin ji?" Nan take tasowa wai sai dadinta ya bata izini. Da ƙarfi ya ce, "Ba za ki tashi ba ne, ko sai jikinki ya gaya miki?" Da gudu ta taso ta kankame shi tana kuka. Ta ce, "Daddy, ka yi haƙuri, ba zan sake ba, please ka daina fushi da ni." Aka ce tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah. Haka ya sako ya shiga lallashinta tare da nuna mata abin da ta faɗa san bai dace ba, kuma Allah zai ƙona ta. Sake sakin kuka ta yi tana faɗin, "Wayo Allah na Daddy, ka cece ni, ba na son Allah ya ƙona ni." Ya ce, "To idan har ba kya so ya ƙona ki, ki rage surutu." Ta ce, "Wallahi na daina daga yau." Abin dariya ma ya ba su yadda duk ta sukurkuce musu a lokaci guda. Goggo har ta soma fere dankalinta. Mubin ya ce, "Goggo, me yasa kike baiwa kanki wahala da yawa ne? Kawai a dafa mata noodles ta je da ita." Jasmine ta tsira wa Goggo ido tana mai son ganin ko za ta bi maganar Mubin, saboda ita ce ta saka rigimar lallai sai goggon ta soya mata dankalin Turawa. Shi take son tafiya da shi makaranta a yau. Ai ko Goggo ta lura da kallon da Jasmine ke mata, kuma ta ɗago nufinta. Dankalin take so sosai, don haka ta ce dankali take so kuma shi za a soya mata. Kallon Jasmine ɗin yayi tun kafin yayi magana ta marerece fuska. Tana mai shirin sakin wani ɗan marayan kukan ta ce, "Daddy, kwanan nan noodles yana saka ni yin amai a makaranta." Bude baki ya bi ta da kallon mamaki, jin wannan uban ƙaryan da ta shirga masa. Bai ce mata ƙala ba, ya ja hannunta suka yi ban ɗaki don yi mata wanka. Jasmine kenan, idan har tana son abu to fa haka take, sai ta yi ta aibanta wancan ɗin da bata so. Misali idan aka ce ta saka kaya kaza, sai ta ce yana mata ƙaiƙayi, ko kuma ta ce yayi kaman kayan 'yan iska. Sai kaga ta zaɓo musu wanda take son ta saka. Haka ma abinci, ko ta ce yana saka ta amai, ko kuma ta ce yayi sanyi ba za ta iya ci ba. Ita ga abin da take so ta ci. Halin nata ta gwada wa Goggo, don ita Goggo noodles ɗin take da niyyar dafa mata, amma sai ta kada baki ta ce mata wai kwanan nan noodles ɗin tana saka ta yin amai a makaranta, wai kawai ta soya mata dankali. Ita kuwa baiwar Allah sai ta yadda da zancen nata, har da wani ce mata, "Allah sarki yar lelena, to bar dankalin zan soya miki kuwa." Shine ta hau murna suka ci gaba da hirarsu kafin Mubin ya shigo tsakaninsu. Amma kuma duk rashin jin yarinyar akwai ƙwaƙwalwa, tana da ilimi sosai, don kuwa makaranta ma ta ɗaya take ɗauka ko ta biyu. Tana da shekaru 2 cif cif a duniya aka saka ta a makaranta, saboda yarinyar ta yi saurin wayo da iya magana. Kuma kai tsaye nursery one ta shiga, don a cewar malaman wayanta ya girma pre-nursery. Shi da kanta ya shirya ta cikin kayan makaranta, ta fito tsababinta, ta yi wani ɗan karen kyau da ita. Haka suka fito aka karya tare har ita gwaggon. Suna gamawa ya ɗauko magungunan sa ya sha, sannan ya tafi kai Jasmine makaranta, wanda ba shi da nisa da gidan sosai. Abin da ma ko da ƙafa ne zaka iya zuwa. Zuwa yayi ya buɗe gate, sannan ya koma ya shige motar wanda tuni Jasmine ta riga shigewa. Hanan ce ta lallabo ta zo ta rufe gidan bayan sun fice. Jasmine sai ɗagawa gida hannu take tana faɗin, "Gida bye bye, sai kuma mun dawo. Yau Daddy zai tafi India, ni da Mommy kuma za mu tafi gidan su Granny, so sai mun ƙara dawowa." Murmushi kawai Mubin yayi dan bata yi ƙarya ba. Shi ne ya yanke wannan shawarar kawai su koma can gidan su Mommy har sai ya dawo. Wani tunani ne ya zo masa na cewar akwai abin da ita Hanan ɗin za ta iya nema wanda ita Goggo ba lallai ne ta iya yi mata shi ba. Shi yasa kawai ya yanke shawarar ya kai ta gidansu. Akwai Usman da wasu 'yan mata guda biyu da Momi ke rikonsa a yanzu, kuma 'yan uwansa sukan je gidan akai-akai, ba lallai sai weekend ba. So Hanan za ta ɗan rage tunani ko ba za ta nemi wani abin ta rasa ba tun daga 'yan uwa bai bai da ita. Makarantar Jasmine ce kawai za ta yi musu ɗan nisa. Tunda a Naibawa family house ɗin nasu yake, ya san wannan ba wata matsala ba ce, direban gidan zai dinga kai ta yana kuma ɗauko ta. Dr. Basira, wacce ita ce za ta dinga kula da lafiyar Hanan, dama ta san family house ɗinsu don ma unguwar take. Ita ce za ta dinga kula da baby da kuma mamanta.
Ita kuwa Gwaggo mai da ita gida zai yi. Yana sauke Jasmine ta sanya masa kukan rabuwa. Da ƙyar ya samu ta yi shiru bayan dogon lallashin da yi ta yi. Ya ce, "Haba baby na, ba yanzu zan wuce ba sai zuwa da yamma. Don haka za ki dawo gida ki same ni. Direban Granny ne zai zo ya ɗauke ki, kinji?" "To Daddy, gidan Granny ɗin zan zo in same ka mu yi sallama?" Murmushi yayi kana ya ce, "Ƙwarai kuwa baby na, a gidan za ki dawo ki same ni sai mu yi sallamar da kyau. Oya maza je ki, kada ki latti." Ta ce, "Okay Daddy, bye." Har za ta buɗe ƙofar motar sai ta tuna ba ta yi masa abin da ta saba yi ba idan ya kawo ta makarantar, wato kissing ɗin shagoshi. Da sauri ta kamo kansa ta manna masa hot kiss. Tana faɗin, "I love you, Daddyn Jasmine." Murmushi ya ce, "Love you too, babyn daddy. And try to be a good girl as always. Ba na son na dawo a ce min kin yi kaza da kaza. Ki zamo ya ta gari, sannan ki rage yawan surutu, kin ji ko?" Kai ta gyaɗa masa kamar wata ƙadangarwa alamun e ta ji. Kinkimar katuwar jakarta ta yi da kuma lunchbox ɗinta. Kana ta buɗe ƙofar ta fice, yana kallon ta har ta shige cikin makarantar. Can ya sauke ajiyar zuciya yana mai jin ƙaunar 'yar tasa a cikin zuciyarsa. Ya ce, "Oh Jasmine rigima, zan yi missing waɗannan troubles ɗin naki." Agogonsa ya duba ya ga ƙarfe 7 ne da 45. Don haka lokaci ya yi da zai kira Mahmud. Ba tare da ya tsaya wani dogon tunani ba ya sanya kiransa. Injiniya Mahmud Mustapha kenan, matashin saurayi wanda mata ke hauka a kansa. Injiniya Mahmud akwai naira amma kuma baya nunawa saboda shi san bai iya fafa irin ta wasu samarin ba. Za dai ka iya gane cewar wannan mai kuɗin gaske ne na bugawa a jarida idan har ka lura da shigarsa. Gashi yana da taimako sosai kuma san baya da kyamatar talaka, sai dai muskilin ƙarshe ne na ƙin ƙarawa. Shi ma kamar Mubarak ɗin yake, ba shi da son hayaniya. Kusan zan iya cewa ya zarce Mubin a muskilanci, muskilancin ma na kwatance kuwa. Fitowarsa kenan daga cikin gidan da ABU ta mallaka masa. Dan madaidaici ne mai ɗan karen kyau, nufar motarsa ya yi don so yake yi yau ya ɗan leƙa wurin aikinsa wanda ya nemi transfer ɗinta sanda yake Kano. Nan ma wata shahararriyar electronic company ne, kuma kuɗinsa ya fi na can Kano tsoka sosai. A lokaci guda kuma yana aiki da ABU. Wata farar mota ce na ga ya nufa, wacce tun kan ya karasa na ga ya yi amfani da wani ƙaramin remote mai haɗe da key ya buɗe ta. Nan da nan ko motar ta saki ƙara irin ta tsuntsaye, alamar an buɗe ta kenan. Vibe ita ce ƙaramar motar da yake hawa a duk cikin motocinsa, yau ita yake da sha'awar hawa. Yana gab da ƙarasawa gun motar ya ji wayarsa na ƙara tana neman agajinsa. Ɗan guntun tsaki ya saki yana faɗin, "Waye kuma wanda yake kirana da safiyar Allah nan?" Ganin Bro Mubzi ne ya saka sakin wani tsaki a karo na biyu, ya ce, "Yanzu wannan jilar macen zai ɓata min lokaci kuma gashi sauri nake yi." Sai da ya bari ya tattaro duka ƙaryar da zai sharga masa, kana ya ɗauki wayar cike da jin haushin Mubin. "Hello," haka ya faɗa a ƙasan makoshi cike da class da ƙasaita. Jin ya ɗauka ne ya saka Mubin sakin PT smile ya ce, "Brother, sorry for disturbing you. An tashi lafiya?" A daƙile ce, "Babu damuwa, ya kuke, ya kuma shirye-shiryen tafiyar taka?" Da sauran Mubin ya tara numfashinsa da cewa, "Bro, ai zancen tafiya babu ita idan har ban ji daga Zarata ba. Faɗa min, ka je gidan nasu ka dubo min ita kamar yadda ka alƙawarta min? Dan har yanzu layin ta ya ƙi shiga. Idan kuwa amsar a'a ce baka je ba, to kuwa yanzu nan ba tare da wani ɓata lokaci ba zan duro Zaria. Dama yanzu haka da nake maka magana a cikin mota nake ina driving." Mahmud ne ya tattaro dukkan wata fara'arsa da Allah ya bashi ya ce, "Haba Lil, kwantar da hankalinka mana, na je gidan su Fadimar taka." Cike da murna ya ce, "Da gaske ka je? To faɗa min menene yake faruwa, yaya take, me yasa to layin nata baya shiga?" Wani uban haushi ne ya turnike Mahmud na wannan uban tambayoyin da ya jero masa lokaci guda. Da ƙyar ya ce, "Fadimarka tana nan ƙalau, irin tana mugun lafiya na. Wayar ta ce ashe ta samu matsala, irin wanda take so a yanzu kuma babu a ƙasa, amma wai an yi assuring ɗinta zuwa gobe sababbin wayoyi da kuma wanda take so ɗin za su shigo ƙasar. Ta ce na baka haƙuri, wayar na shigowa hannunta kai ne first person da za ta kira. Jiya ina ta trying layin ka dan na faɗa maka amma bai shiga ba." Mamaki ne ya kusan kashe Mubin jin wannan maganar, to me yasa ba za ta neme shi da wata wayar ba? Ko dai ta daina son sa ne? So yake ya tambayi Mahmud dalilin nata na kin neman sa a wayar wani, sai ko Mahmud din ya katse masa wannan hanzarin da cewa, "Mubarak, albishirinka." Mubarak ya ce, "Gora fariƙal kuwa." Ya faɗi hakan yana mai jin wani farin ciki na ratsa shi tun bai ma san abin da yayan nasa zai faɗa masa ba. Mahmud kuwa a zuciyarsa cewa yake, "Ya Allah ka yafe min wannan ƙaryar da nake ta shirga wa ɗan uwana, ba a san raina ba ne." Ya ce, "Bro, ina jin ka." Mubin ya katse masa wannan tunanin da yake yi da zuciyarsa. A hankali ya ce, "Fadima ta yi introducing ɗina ga mahaifinta a matsayin wan maneminta, wato kai kenan. Wallahi tun bai ganka ba ya riga da yi na'am da kai, ya ce yana son ya ganka a yi zancen aure. Shine na ce masa a yi maka ɗan uzuri, zaka je wani course ne a Indiya.
Abin kuma ya zo da gaggawa ne, don yau ma za ka wuce, amma da zarar ka dawo za mu shigo gidan. Ya ce, "To madalla, idan an yi duniya don manzon Allah, Fadima ba ta da mijin da ya wuce Mubarak. So bro, ka kwantar da hankalinka. Ka nutsu ka yi tafiyarka, ina ji a jikina cewar Fadima taka ce insha Allah. Jiya na so na gaya maka wannan albishir ɗin, amma layin ka ya ki shiga gaba ɗaya." Wani irin ihun murna Bumin ya saki yana faɗin, "Wayyo Allah na brother, ina zan saka kaina dan farin ciki. Fadima ta kusan zamowa tawa. Bro, na gode sosai. Don Allah ka yi min ƙoƙari ta wajen momi ita ma, ka shawo min kanta, yanzu hankali kwance zan yi tafiyar nan wallahi." Daga haka suka yi sallama, Mahmud a fili ya furta, "Allah sarki po Mubarak, it's too late, Fadima is about to be taken by someone." Mai sauraro, bari mu dakata nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade.